Mahaifin ɗan wasa Victor Gyökeres ya yi matuƙar damuwa akan rashin kammala yarjejeniyar ɗan wasan tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sporting Lisbon da Arsenal. Kuma mahaifin ɗan wasan yanzu ya rage yarda cewa ɗansa zai koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. Yanzu dai dole ne za mu jira mu ga menene zai faru. A nan kuma, bayan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta cimma yarjejeniya da Manchester United akan yarjejeniyar aron ɗan wasa Marcus Rashford zuwa ƙungiyar ta gasar La Liga a matsayin aro. An bayyana zaɓin siyan ɗan wasa Marcus Rashford ga Barcelona zai kasance biyan euro miliyan 35, in ji jaridar Marca. Kuma Barcelona za ta iya gabatar da Marcus Rashford a gaban magoya bayanta a ranar Talata. Yanzu dai an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ita ce ke jagorantar zawarcin ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool Luis Diaz. An bayyana ƙungiyar ta gasar Bundesliga tana shirin bayar da euro miliyan 75 domin tabbatar da kammala yarjejeniyar siyan ɗan wasan gaban na ƙasar Colombia tare da bashi kwantiragi wanda zai aiki har zuwa Yunin shekarar 2030. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City sun cimma yarjejeniya akan sharuɗan sirri da mai tsaron raga James Trafford, kamar yadda ɗan jarida Nico Hira ya bayyana. An bayyana Manchester City ta yi masa tayin kwantiragin shekaru 5, kuma an amince da kwantiragin da zai aiki har zuwa Yunin shekarar 2030. Yanzu haka ana ci gaba da tattaunawa tsakanin Manchester City da ƙungiyar Burnley domin ƙoƙarin kammala yarjejeniyar mai tsaron ragar. Dai an bayyana cewa ƙungiyar ta Burnley ta faɗa Manchester City cewa tana buƙatar a biya ta kuɗi fam miliyan 40 domin ta amince ta siyar da mai tsaron ragar nata. A wata tambaya da aka yi masa ɗan wasa Marcus Rashford akan yin wasa da Lamine Yamal wata rana, Rashford ya ce, "E, tabbas ina son hakan. Kowa yana son yin wasa da ɗan wasa mafi kyau a duniya. Da fatan za ku ga hakan wata rana," in ji ɗan wasa Marcus Rashford. An tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ta gabatar da wani ingantaccen tayi a kan neman siyan ɗan wasa Hugo Ekitike. Yanzu dai ana ci gaba da tattaunawa tare da jimillar kuɗin cinikin ya kai kusan euro miliyan 90. Liverpool na fatan kammala yarjejeniya a ƙarshen wannan makon ko kuma a farkon mako mai zuwa, in ji ɗan jarida Bin Jacobs.